أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, matakin sunna leƙa gidan kowa, ina mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yarda da iko da amince na Allah tabaraka ta'ala, yau ma kamar kowane mako za mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata a cikin wannan shiri mai albarka na Sabon Allah Guba Ne. Lallai sabon Allah guba ce da ba a sha ta zauna a cikin cikin wanda ya sha ta, sai an amayar da ita, kuma lallai za ta yi illa wa kayan ciki da gangan jiki da ruhin wanda ya sha ta. Don haka muke ƙoƙari wajen ganin mun isarwa al'umma su gane cewa sabon Allah abin gudu ne, abin nisanta ne. Mafi girman sabon Allah kuma shine shirka, haɗa Allah da wani, saboda shine laifin da in ka mutu kana yi baka tuba ba, Allah maɗaukin sarki ba zai gafarta maka ba. Kuma shine laifin da lallai idan mutum ya shiga wuta, ya shiga kenan har abada sakamakon wannan laifi na haɗa Allah tabaraka wa ta'ala da wani. Shirka ba ita kaɗai kai tsaye take laifi ba. Dukkanin hanyoyin da za su kai ka zuwa ga shirka abin toshewa ne. Duk hanyoyin da za su kai ka zuwa ga haɗa Allah da wani abin kyama ne, abin hanawa ne, abin kaito ne. Don haka ya sa wannan shirya yake mai da hankali akan hatta wasa'il ashirkiya, ma'ana waɗansu hanyoyi da ake kaiwa zuwa ga haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani. Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa: fa innal mushrikina kanu muqirrina bi annahu la rabba illa Allah. Hatta mushrikai suna tabbatar da cewa babu ubangiji sai Allah. Sun yarda shi ya halicce su, sun yarda shi yake azurtawa, sun yarda shi yake talautawa, sun yarda shi yake sanya ciwo, kuma shi yake ba da sauƙi. Duk sun yarda da wannan. Sun yarda ruwan sama daga wajensa yake saukowa, in an rasa ruwa sun yarda shi ne, amma dai ba su yarda ya cancanci abauta masa shi kaɗai ba. To idan kuwa dukkanin mushrikai sun aminta, sun yarda Allah tabaraka ta'ala shine ar-rabbu, ubangiji, to me yasa kuma ba za su yarda shi kaɗai ya cancanci bauta ba? Idan kin yarda shi yake kawo miki abinci, shine uban 'ya'yanki, shi yake miki tufafi, shi ya kama miki yadda yake zama, ko shi ya gina miki, sannan kuma kin tabbatar da an ɗaura aure, kuma bai ce ya sake ki ba, yasa ba za ki masa ɗa'a a matsayinsa na mijinki ba? Wannan misali ne na wanda ya halicce ka, ubangiji, ya halicci babanka, ya halicci mamanka, kuma duk ka yadda ka aminta, amma kuma ka ƙi ka bauta masa shi kaɗai. Shi yasa muka sha cewa wato abun bauta ba guda ɗaya ba ne, suna nan da yawa. Amma wa ya cancanci bauta? Guda ɗaya ne ya cancanci bauta, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da wani zai bauta mawa abin bauta ne, amma bai cancanci bauta ba, dan ba shi ya halicci mai bautar ba. Wanda ya halicce ka shi kaɗai ya cancanci bauta. Zaka dan wani ya bauta wa rana, wani ya bauta wa wata, wani ya bauta wa taurari, wani ya bauta wa wani malaminsa, wani kowaye ka bauta mawa, ko dutse ne ko sassaƙe kai ka bauta mawa, abin bauta ne, amma bai cancanci bauta ba. Wanda ya cancanci bauta shine khaliqu kulli shay, mahaliccin komai, Allah tabaraka wa ta'ala. Mahaliccin komai shi ya cancanci bauta. Da za ka samu mai hankali, ko da ba musulmi ba ne, ka ce masa wannan duniyar da abin da yake cikinta wa halicce ta, zai ce maka Allah. Man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Wani waje Allah ce sai yaquluna lillah. Wa ya halicci sammai da ƙasai? Za su ce Allah. Ka yadda shi halicci sama, ka yadda shi halicci ƙasa, ka yadda shi ke juyar da al'amurra, yudabbiru al'amr.
Duk ka yadda shi ne, amma ba ka bauta masa shi kaɗai, ba ka yadda shi kaɗai cancanci bauta ba. Da wani dalili? Saboda haka tauhidin rububiyya baya da matsala tsakanin mutane, kowa ma ya yarda, kowa ya aminta lallai Allah shine mahaliccin komai, shine mai juyar da komai, amma ba a yadda kuma shi kaɗai cancanci bauta ba. Da aka zo tauhidul uluhiyya sai aka samu matsala, sai kowa ya kama ɗan abin da yake ganin shine nasa, ya ce to nan kuma ga inda yake. Alhali ba a raba tauhidi, dole a dawo a centralizing ɗinsa. Idan Allah maɗaukin sarki ka yadda shi ne ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicce ka, ya halicci mahaifanka, kuma shi yake kashewa, shi yake rayawa, to kuma ka yadda shi kaɗai ya cancanci bauta. Siffofinsa da sunayensa nasa ne, baya tarayya da kowa a cikinsu. In kuma ka ji tarayyar suna da siffa tsakaninsa da bayinsa, to ba iri ɗaya da nasa ba ne. Laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa fa innal mushrikina kanu muqirrina bi annahu la rabba illa Allah. Mushrikai duka sun yadda sun aminta babu ubangiji sai Allah tabaraka ta'ala, wala khaliq aswahu, ba mahalicci wanda ba Allah ba, wa bi annahu wahdahu al-munfarid bil khalqi war rububiyya. Sun yadda Allah tabaraka ta'ala shi kadai ya ɗayanta, yake banta da yin halitta da kuma kasancewar ubangiji ga halittar da ya halitta. Walam yakunu muqirrina bi tauhidil ilahiyya, amma sai suka gagara tabbatar da cewa tauhidin kadai ta Allah shi kadai, suka gagara tabbatar da wannan. Wannan shine ainihin zulm, zalunci na haƙiƙa, wanda babu wani abin da za ka kalla ka cire shi daga cewa wannan shine zalunci. Shi yasa na sha faɗi, Luqman al-Hakim da yake wa ɗansa wa'azi, idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah, sai inna shirka la zulmun azim. Ya bunayya la tushrik billah, sai inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana ƙarami, kada ka haɗa Allah da wani. La tushrik billah, kar ka haɗa Allah da wani. Sai ce masa inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka, haɗa Allah da wani, la zulmun, wallahi zalunci ne. Bai tsaya a nan ba, sai ce azim, zaluncin ma mai girma. Wa man azlam, waye mafi zalunci sama da wanda ya sa wa Allah kishiya? Babu. Duk wanda ya yi wa Allah kishiya ya fi kowa zalunci, ya fi kowa ɓanna. Saboda haka lallai mushrikai sun yadda Allah shine ubangiji, shi ya halitta, shi ya komai, kuma shi kadai yake banta da yin halitta, amma ba su yadda shi kadai ya cancanci bauta ba. Wa huwal muhabbatu wat ta'zim. Wannan zancen shine soyayya da girmamawa, kuma akan sa muke faɗa, a kansa muke cewa a gane cewa duk girman mai girma ya tsaya a matsayinsa na bawa, ya halatta a masa biyayya irin kalar biyayya da ta dace da shi. Babanka in ya ce ɗauko mini, ka ɗauko. In ya ce ka ajiye, ka ajiye. In ya ce ka bari, ka bari. In ya ce ka bashi, ka bashi. In ya ce ka je, ka je. In ya ce ka dawo, ka dawo. Amma ka sani matsayinsa na bawa halittacce kamar yadda kake bawa halittacce. Husnul suhba ita ce haƙƙinsa. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, haka Allah ce. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Da za su yi ƙoƙarin janka ka haɗa ni da su, ma'ana ka mun shirka kan abin da baka da sani a kansa, Allah ce fala tuti'huma, kada kai musu biyayya, mahaifi da mahaifiya. Amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kai mu'amala da su a duniyance da kyautatawa. In ya baka umarni kai, in ya hana ka ka hannu, in ya ce ka yi ka yi, in ya ce ka bari ka bari, in ya ce ka bayar ka bayar, in ya ce duk wani aiki na kyautatawa da mutuntawa darajawa, ya ji lallai shi ne sama da kai ka yi. Amma idan aka zo haƙƙin Allah, to ka tsaya cewa haƙƙin nan Allah kaɗai ya cancance shi. Mai gidanka ma iyakan nasa haƙƙin, Shine ya sa ka yi, ya sa ka bari cikin abin da bai shafi haƙƙin Allah ba. Mijinki iyakar nashi haƙƙin miji, ya ce ki bari, ya ce ki yi, ya ce ki ɗauko, ya ce ki ajiye, duk ki bi, amma banda cikin haƙƙin Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Cikin lamarin da shari'a ta yadda ta aminta ake biyayya. Ba a saɓawa wanda ya halitta domin burge wanda yake halittacce. Saboda haka lallai ku sani tauhidul ilahiyya shine ainihin tauhid. Da wani zai ce, a to amma mun yadda Allah ɗaya ne, amma sai baka bauta masa ba kuma shi ɗaya ba, cewa ka yarda ka cewa shi ɗaya ne, cewa ka shi ɗaya ne bai maka amfani ba. Amma duk wanda yadda Allah ɗaya ne, ya kuma yadda shi kaɗai cancanci bauta, ya kuma bauta masa shi kaɗai, wannan yardarsa ta masa amfani, cewarsa ta masa amfani, wannan yana da tauhidi. Wannan shine mai kaɗaita Allah tabaraka ta'ala. Wannan shine zai ci ribar rayuwarsa gobe kiyama ta hanyar samun tausayin mahaliccinsa. Amma duk wanda ya zama saɓanin wannan, ya cuci kansa, ya zalunci kansa, ya jefa kansa cikin halaka, kuma zai nadama, zai dana sani da babu irinsa. Ibn Qayyim al-Jawziya bai tsaya nan ba, ya ci gaba da cewa bal kanu yata'allahuna ma Allah ghayrahu. Ba ma kawai zancen sun nuna waɗannan soyayya sun girma masu ba, a yata'allahuna suna allantar da ma Allah ghayrahu, tare da Allah suna allantar da wani. Yadda ya yadda Allah shi kaɗai ne, haka yadda cewa wani ma zai iya abinda Allah ne kawai yake, abinda Allah yake shi yake, shi kaɗai cancanci bauta, kuma shi ake neman taimakonsa, kuma shi ake kuma zuwa gare shi in matsala ta taso. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Wannan shine Allah. Wanda ya fahimci wannan, wanda ya gane wannan, wannan madalla da rayuwarsa ta duniya. Wanda bai fahimci wannan ba, bai gane wannan ba, bai yi aiki da wannan ba, wannan tur da kasancewar zuwansa duniya gaba ɗaya. Faqad khaba wa khasira wa sayandam. Ya taɓe, ya yi asara, kuma tabbas da sannu zai ɗan dana sani, zai dana sanin zuwansa duniya gaba ɗaya, don zuwansa duniya bai masa amfani ba. Wallahi idan za a ɗanɗana maka duk daɗin da ake ɗanɗana wa bayi a duniya, daɗin da 'yan Saudiya yake suke sha ka ɗanɗana, wanda 'yan Amerika suke sha ka ɗanɗana, 'yan Rasha suke sha ka ɗanɗana, 'yan China suke sha ka ɗanɗana, 'yan Egypt suke sha ka ɗanɗana, 'yan Najeriya suke sha ka ɗanɗana, ba duk da daɗin 'yan Asia, da daɗin 'yan Caribbean, da daɗin 'yan Latin, da daɗin 'yan Asia, da daɗin 'yan Afirka, duk ka ɗanɗani kowane daɗi, amma ka koma wa Allah kana haɗa shi da wani. Sakan na masifa da tashi hankali da azabar haɗa Allah nan da wani sa ka manta duk wannan daɗin. Me ribar ka? Ka dawo kana guri, kana fatan dama ka zama dabba akuyar gidanka, dama ka zama kaza da kyanwa, saboda ba su bauta wa Allah ba. Allah bai ɗoro musu bauta ba. Sun rayu a matsayin dabbobi, sun ci sun sha. Ya akuluna, suna ci, wa yashrabuna, suna sha, kama ta akul an'am, kamar yadda dabbobi suke ci suke sha. Sai Allah ce wan naru maswallahum, wuta ita ce makomarsu. To kasancewar wuta ce makomarsu, sai ya zama yadda aka kwatanta su da dabbobi sun ci sun sha kawai sun mutu. To dabbobi sun ci sun sha sun mutu, kuma gobe kiyama za a mai da su ƙasa. Kai ma a ranar sai ka dawo kana gurin ina ma a mai da kai ƙasa. Wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri da bai bauta wa Allah ba, bai samu tauhidi ba, ya mutu akan shirka, zai ce laula ya Ubangiji ina ma dai Kuntu turaba, ni ma da na zama ƙasa. Ya laitani, kai tona, kuntu turaba, ina ma da na zama ƙasa yadda akuyata ta zama ƙasa, kuliyata ta zama ƙasa, kare na zama ƙasa. Daga ran da ɗan adam ya dawo yana gurin makomar dabbobi, kai ka san asara ta gama ƙarewa. Kana gurin makomar karnuka, kana gurin makomar zakuna, kana gurin makomar tumaki da awaki, kana gurin makomar ɓeraye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, kai mana tsari. Allah ka mana tsari da mutuwa muna kan haɗa ka da wani, ya Allah. Allah ka shiryar da bayinka da suka ɗauki tafarki irin wannan. Allah ka dawo da su hanya su gane cewa haɗa ka da wani faɗawa halaka ne, mummunan laifi ne, saɓo ne wanda baka gafarta shi idan aka mutu ana yinsa. Ka sa su tuba su gyara, su tuba su daina. Allah ka ji kan bayinka bayan sun tuba, ya Allah. Allah ka karɓi tuban mu gaba ɗaya. Saboda haka bal kanu yata'allahuna ma Allah ghayrahu wa hadha huwa ash-shirku alladhi la yaghfiruhu Allah. Wannan ita ce shirkar da Allah ba gafarta ta. Ka dawo kana mai da wani wanda ba Allah ba Allah, kana bauta masa kai tsaye ko a kaikaice, ma'ana direct or indirect. Za ka ga yadda wasu suke, musamman masu addinan gargajiya, kai tsaye suna bauta ma wanda ba Allah ba ne. Amma waɗanda ba addinan gargajiya suke ba, su ba suna bauta ma wani abu kai tsaye ba ne, a'a, indirect suke yin shirka. To kai kuma da Allah ya ka musulmi, ka yadda da gaskiyar allantakan Allah da ɗayantakan Allah da cancancan bautar Allah maɗaukin sarki shi kaɗai, da yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma kuma kana bin hanyoyin da za su kai ka zuwa ga shirka, kana nuna so da ƙauna ga wani abu wanda ba Allah ba, wanda hakan la shakka zai halakar da kai, zai jefa ka cikin tashin hankali, zai jefa ka cikin nadama, nadamar da kuma baka da iko a kanta na dawowa ka gyara. Kam labistum fil ardi adada sinin. Irin wanda suka samu kansu a wannan hali, Allah zai tambaye su gobe kiyama: shekara nawa kuka yi a duniya? Adadin shekaru nawa kuka yi kuna rayuwa? Ƙalubal abin da su ce, labithna yawman aw ba'da yau. Ya Allah, mun rayu ne yini ɗaya, aw ba'da yawm, ko wani ɓangare na yini, wani sashe na yini, ko minti ɗaya ne sashe ne na yini, awa ɗaya sashe ne na yini, ba dole rabin yini ba. A haka suka yi rayuwa. Saboda haka lallai mu gane cewa bautar Allah, kaɗaita Allah, tauhidi cikin lamarin Ubangiji shine zaman lafiya, shine kwanciyar hankali, shine dacewa, shine yin nasara. Saɓanin wannan kuma halaka ce, tashin hankali ne, bala'i ne, kuma nadama ce a ƙarshe da na sani. Nadama ce a ƙarshe da na sani shine zai biyo baya, kuma shine za a samu kai a cikinsa. Saboda haka lallai yake cewa kuma shine shirkan nan da ake tsawatar da ku akan ta, wacce Allah maɗaukin sarki baya gafarta ta. Wa sahibahu mimman ittakhadha min dunillahi andada. Wanda yake yin wannan, ma'abocin haka yana daga cikin waɗanda suka riƙi wani Allah a matsayin kishiyoyi, suka sa wa Allah kishiya, suka riƙi wasu a matsayin kishiyoyin Allah. Wa iyazu billahi da yi wa Allah kishiya. Ah, ke yar uwa, ke da kike ta gwagwarmayan kada a miki kishiya, kuma za ki yi Allah kishiya? Dan kaucewa yi wa kanki kishiya, kuma za ki yi Allah kishiya? Inda kika je da neman sai an hana wata mata ta shigo gidan mijinki, yi wa Allah kishiya ne. Ke ba ki so a miki kishiya, amma ke kin yi wa Allah kishiya. Kuma Allah ya halatta a miki kishiya. Ɗan uwa, kada ku yi wasa da tauhidinku. Komin tsanani, komin tsanani, komin girman damuwa da tashin hankali da bala'i, ki roƙi Allah ki mutu akan tauhidi. Ki roƙi Allah ki mutu akan kaɗaita Allah. Ki roƙi Allah ki mutu akan tafarkin da Allah maɗaukin sarki zai tausaya miki, miki rahama, ya azurta ki da jin kansa. In kika yi wannan, kin dace.
Amma wallahi idan kika yarda, kika yarda, kika aminta da abin da zai halakar da ki, ya sa ki nadama, ki san nadamar ba za ta miki amfani ba, nadamar ba za ta kai ki ba. Saboda haka wa sahibahu mimman ittakhadha min dunillahi andadan fil hubbi wat ta'zim. Ma'abocin wannan yana daga cikin wanda ya riƙi kishiyoyi wa Allah fil hubbi, wajen nuna soyayya, wa ta'zim, da girmamawa. Kina cikin soyayya akwai wasila zuwa ga shirka. Soyayya gaskiya ce, ba ƙarya ba ce. Za ka ga wani in yana son wata yana fita hankalinsa, wata in tana son wani tana fita hankalinta. Duk abin da ya shafi wani in ya gani ko ji ya masa daɗi. Duk abin da ya saɓa wa ra'ayi ko fahimta ko taɗin wani sai ka ga baya so. To san Allah shine nasara, san Allah shine dacewa, san Allah shine hawa turba ta yin dace, ta yin nasara. Allah ka azurta mu da sanka, Allah ka azurta mu da girmama shari'a naka. Ya Allah, ina mai roƙonka da siffofinka maɗaukaka da sunayenka tsarkaka, Allah ka kare bayinka na ƙwarai daga haɗa ka da wani. ‘Yan uwa mata, wani lokaci muna damuwa da ku ne don abin da muka sani muke kuma gani, kuma kun san mun sani, kuma kun san muna gani, na halin da kuwa sun ku suka samu kansu saboda kawai kaucewa kunyar duniya ko kuma dan a ce ba a isa ba. Kunyar duniya ba komai ba ce, kunya tana jiran wanda kunya ta same shi gobe kiyama. Allah ka kare mu daga kunyata duniya da lahira ya Allah. Allah ka kare mu daga kunyata duniya da lahira ya Allah. Ya Allah ka kare mu daga kunyata duniya da lahira ya Allah. Amma mafi girma abin da zai sa ki, zai sa ka, zai sa ni cikin kunyar lahira shine mutuwa kana haɗa Allah da wani, mutuwa kana yin shirka. Wallahi bala'in ba ƙarami ba ne, tashi hankalin ba ƙarami ba ne, masifar ba ƙarama bace, kuma baka da abin da zai mai maka gurbinta. Saboda haka Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa qala Allah tabaraka ta'ala wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai daga cikin mutane waɗanda suka riƙe wani Allah andada a matsayin kishiyoyi, yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Suna son su kamar yadda suke son Allah. Wanda ya so wani kamar yadda yake son Allah, ya daidaita soyayyar wani da son Allah, wannan me sunansa? Wannan mushriki ne. Saboda wannan soyayyar za ta halaka shi. Ba laifi ba ne a musulunci idan kana da wata maslaha ka nemi maslaharka, amma ka gane cewa duk girman maslaha idan ta ci karo da tauhidinka, jefar da ita, watsar da ita, yi fatali da ita, don wallahi halaka ce gare ka. Maslahar da za ta sa ka dace da yardar Allah, maslahar da za ta sa Allah ya farin ciki da kai, maslahar da za ta sa ka dace da rahama da jin kan mahaliccinka gobe kiyama, ita ce maslahar da za ka riƙe. Amma maslahar da za ta zama maka bala'i, ta zama ka tashi hankali, ta zama maka damuwa, wuta ta zama komarka, me ribarta? Wannan ba ta zama maslaha ba, ta zama mafsada, ba ta zama maslaha ba. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Waɗanda suka yi imani mafi nuna son su ga Allah yake. Su kuma waɗannan yuhibbunahum ka hubbillah, suna son waɗannan abubuwan bautan nasu waɗanda ba Allah ba, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Allah kar ka jarrabe mu da wannan. Fa akhbara anna man ahabba min dunillahi shay'a, sai ba labarin duk wanda ya so wani wanda ba Allah ba, ko ya so wani abu wanda ba Allah ba, kama yuhibbu Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda yake son Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan fa huwa mimman ittakhadha min dunillahi andada, yana daga cikin waɗanda suka riƙi kishiyoyi suka sa wa Allah. Fa haza niddun fil mahabbati la fil khalqi war rububiyya.
Wannan shine sawa Allah kishiya cikin me sawa Allah kishiya cikin ainihin wato soyayya, saɓanin sawa Allah kishiya cikin halitta, cikin ma'ana rububiyya, ce Allah shine ubangiji. Eh, shi Allah shine ubangiji, duk mun yadda, duk mun aminta, kowa ma babu wanda ya ja in ja da wannan a da ko yanzu, nan gama ba za a samu wanda zai ja in ja ba. Amma inda ja in ja take, Allah da ka yadda shine ya mahalicci, shi ya halitta, ya cancanci bauta shi kadai. In ka ce ka yadda, shikenan ka yadda da tauhidul uluhiyya. Amma idan ka yarda da shi ne kaza, shi ne kaza, amma baka yarda shi kadai cancanci bauta ba, faqad khasra wa khaba, kaya asara, ka taɓe. Yan uwa, ana namun lokaci yayi. Insha Allah tabaraka ta'ala a darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Ubangiji mu girma ɗaukaka haɗa mu cikin lada. Kurakurai da muka yi, Ubangiji mu girma ɗaukaka mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.